Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan mata da zaurawa, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina so za ki mallake saurayinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ki amfani da wannan sirrin, za ki mallake saurayinki da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke bazawara, kina so za ki mallake bazawarinki, to albishirinki, ki amfani da wannan sirrin, za ki mallake bazawarinki da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na mallakar saurayi, laƙani ne na mallakar bazawari bi iznillahi ta'ala. Budurwa da bazawara kowa zai iya yin wannan sirrin domin ya ga ya mallaki wanda yake so insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirrin na 'yan mata ne da kuma zaurawa. Wa dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina so za ki mallake saurayinki saboda wasu dalilai naki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar. Idan kina da saurayi, saurayin nan naki yana ba ki ciwon kai, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya, yana nuna miki baya son ki, ko idan kin kira shi a waya ma ya ga ƙiranki ya ƙi ɗauka, kuma sannan ba zai biyo sawun kiran da kika masa ba. Ko kuma wata macen za ka samu kina tsaka da soyayya da saurayinki, sai kawai ki ga ya zame ya rabu da ke, to ke kuma kin riga da kin shaƙu da shi, kina so ya so ki. Da ki amfani da wannan sirrin za ki mallake shi, zai so ki fiye da tunaninki insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke bazawara, kina da wani bazawari da kike so, amma bazawarin nan naki yana ba ki ciwon kai. Yauwa, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya, in kin kira shi a waya ma sai ya share ki, ya ƙi ɗauka. Ke kuma kina son sa, to in har kina so ki mallake shi, to ki yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma kina tsaka da soyayya da shi, kawai sai yake neman rabuwa da ke, ke kuma kina son sa, to ki yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar saurayi mai ƙarfin gaske, kuma laƙani ne na mallakar bazawari mai ƙarfin gaske. In dai budurwa ko bazawara kin yi shi yadda aka faɗa, to za ki sha mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake amfani da shi shine, na farko, idan mace budurwa kina so za ki domin ki ga kin mallake saurayinki, ko kuma bazawara ne kike so za ki domin ki ga kin mallake bazawarinki. To da farko dai za ki nemo farar takarda, za ki nemo tawada, za ki nemo itace na lalle. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, to ke ma haka za ki yi. Yauwa, haka za ki yi. To za ki saka sunanki a sama, sai ki sa sunan saurayin naki a ƙasa idan budurwa ce ke. In ma bazawara ce ke, za ki saka sunanki a sama, sai ki sa sunan bazawarin naki a ƙasa. Bayan kin saka, to wannan takarda sai ki naɗe ta, sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ki ajiye ta sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n dare ne yayi, sai ki tashi, sai ki yi alwala. Idan kin yi alwala, sai ki zo ki sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. Bayan kin yi sallama, za ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100.
To sai ki ɗauko wannan layar da kika, sai ki ɗaura ta a saman carbinki, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Bismillahirrahmanirrahim da niyyar Allah saurayina wane, Allah ka mallaka min saurayina wane, Allah ka juyo da hankalin wane kaina, Allah ka karkato da hankalin wane kaina, Allah ka jawo ra'ayin wane kaina." In ma bazawara ne ke, to za ki faɗa da niyyar Allah ka mallaka min bazawarina wane, sai ki faɗa sunan bazawarin naki. Da niyyar Allah ya mallaka miki shi, Allah ya dawo da hankalinsa kanki, Allah ya jawo ra'ayinki, ra'ayinsa ya zuwa gare ki, Allah ya sa ya so ki sosai fiye da tunaninki, kuma Allah ya hana shi guduwa daga wajenki. To kullum za ki yi wuridin Bismillahirrahmanirrahim 1111. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 7. Yauwa a rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar sai ki je jikin randa da ƙasa ki toni rami sai ki binne ta. To wallahi idan ma da saurayinki baya son ki, za ki sha mamaki idan kin yi wannan. Idan ma da bazawarinki baya son ki, za ki sha mamaki. Zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki, zai ji ba wata mace da yake so a duniya bayan ki in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, Allah Ubangiji ya taimake mu, kuma ga nan lambar wayar mu, in mutum yana neman wani ƙarin bayani ko idan yana so za a mar wani aiki, zai iya tuntuɓar mu ta WhatsApp in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.